Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na tattaunawa. Shirin tattaunawa shirin ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times akan lambobi 142 ko kuma 414. To kamar yadda aka saba, tare da ni Umar Muhammad Gombe, yau ma mun fito don ci gaba da wannan shiri na tattaunawa. To a yau za mu duba dirka-dirkar da ta shafi kwangila da kuma batun komawa wato aikin wato sufurin jirgin ƙasa tsakanin Abuja wato da Kaduna, bayan da aka sace wato wasu ɗalibai, wasu ainihin fasinjojin jirgin a wato watan Maris da ya gabata. Sannan kuma za mu duba abin da ya shafi batun sulhu da 'yan bindiga da ma batutuwan da suka shafi tsaro a Najeriya. To kafin in bayyana muku bakon da muka gaito don duba waɗannan batutuwa, bari mu ɗan numfasa mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu tsunduma kai tsaye cikin shirin, da fatan za ku dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To haka yake masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To kamar yadda muka bayyana tun da farko, wato za mu tattauna ne ko za mu yi duba ne cikin abin da ya shafi matsalolin tsaro a ƙasar nan. Wanda kuma muka gayyato don wato duba waɗannan al'amura shine masani wato ƙwararre akan harkokin tsaro a Najeriya, wato Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda kuma ya saba shigowa cikin wato shirye-shiryenmu na wannan gida.
Dakta, barka da shigo a cikin wannan shiri.
Malam Umar, barkanmu da wannan lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yammaci.
To, masha Allah. To, dakta, kusan za a iya cewa wannan matsala ta tsaro matsala ce da ta addabi kowa, kuma kusan kowa ma na ji a jikinsa. Matsala ce wacce ake ganin idan babu ita to babu wata harka, musamman yadda a rashin tsaro ke shafar tattalin arziki, ke shafar ilimi da sauran batutuwa. Farko mu fara kallon a wato maganar nan ta sulhu da ake ta yi da maganar wato 'yan bindiga a Najeriya, wanda ka sha tsokaci akan wannan matsala, inda har aka samu wani gawurtaccen mai sata mutane ko dan bindiga, wato Bello Turji, wanda ake ganin cewa ya miƙa wuya. Amma yawa yawan kuma ƙwararru akan wannan ɓangare kuna ganin cewa tuba muzuru ne, ko kuma me ake fata a gani daga irin waɗannan barayi? Tubansu ake buƙata ko a bi a yi ta kashe su kamar yadda gwamna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana a kwanakin baya?
To, da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai, muna yin salati da salami ga manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da godewa Allah da ya ƙara ba mu damar ganin wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri mai albarka. Wato gaba ɗaya ya kamata mu dubi a shimfiɗar shigowar gwamnatin Malam Muhammadu Buhari da kuma wato irin hasashe da tunani da hange da dabara da kwaɗaitarwa da wato lure da nuni da tsinkaye da ta yi niyyar ta yi wa talakawan Najeriya, musamman ta fuskar tsaro da sauran abubuwa. To amma tun da tsaron ne harkar mu, shi za mu mai da hankali. An samu matsalolin tsaro iri-iri a sassan ƙasar nan guda shida na siyasa, waɗanda suka haɗar da wato arewa maso gabas da arewan tsakiya da arewa maso yamma da kudu maso yamma da kudu maso kudu da kuma kudu maso gabas. Duba da irin waɗannan abubuwa, a shekarun shekara ta 2012, 13, 14, 15 an samu ƙalubale mai yawa ta fuskar tsaro, wanda bisa dalilin haka shi Malam Muhammadu Buhari har aka samu wani lokaci wanda ya zubar da hawaye yana cewa wato Najeriya ta shiga hannun 'yan na kama na kama, ko 'yan sari ko kuma 'yan jeka na yi ka, wanda a turanci ake iya cewa wato "Nigeria is bankrupt", wanda yana faɗin wannan kalma ne ya kece da kuka har ya dafe idaniyar shi da ɗan kyallen adiko wanda ya amfani da shi wajen goge hawayen shi, wanda kuma muryar shi ta bayyana a fili cewar lalle ya shiga cikin wani yanayi, tunda har ya kai ga sai da ya amfani da adiko wajen tare kwararar hawaye wanda yake kwarara daga
Wannan kana maganar a 2011 kenan?
Eh, ai jerin jeri ne ai. Ai na ce ai daman na ce tun daga 2011, 12, 13 har na kawo 15, saboda mai da hankali da ƙoƙari da ki nuna kishi da ƙauna da duba da yanayi da nuna damuwa da kuma kyamatar halin da talakan Najeriya ya tsinci kanshi na cewar wato an sanya shi cikin wani yanayi na bukatuwa na rashin tabbas a garuruwa da ƙauyuka da masallatai da coci-coci da kasuwanni da makabartu.
To, har da makabarta.
Da tashoshi. Ito ai kusan za ka iya cewa ko da makabarta ce aka je rufe mutum a wasu garuruwa a wannan yanayin, dole ana tura da jami'an tsaro don babu tabbacin me zai iya kaiwa ya komo. To, saboda haka Malam Muhammadu Buhari ya kalubalanci shugabannin waɗannan lokutan, tun daga kan Malam Umaru Musa Yar'adua har ya zuwa kan shi wato mai tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. Allah ya ji kan Malam Umaru Musa Yar'adua, ya ƙara haske a kabarin shi kuma ya sada mu da shi a aljannar Firdausi. To, duba da wannan sai ya zama wato an samu juyin juya hali na ƙwaƙwalwa da juyin yanayi da juyin tunani da juyin zukata da kuma wato haɗuwa, wani abu da zaka iya cewa wato in banda kallon, in banda ƙwallo a Najeriya, ba a taɓa samun wani Wato yanayi kusan tun da Najeriya ta samu 'yancin kai, kana iya cewa yanayi uku kawai aka samu wanda ya haɗa kan 'yan Najeriya.
da zai haɗa To, wanne da
Yanayi na farko shine wato yanayi na wato ƙoƙarin a samu 'yancin kai. Yanayi na biyu wanda aka samu shine wato yanayi na ƙwallon ƙafa. Sannan yanayi na uku shine yanayi na haɗuwa a yi a tabbatar da cewar an kori gwamnatin jam'iyyar da ta gabata. Tunda ba yawa ita jam'i wato ƙarƙashin shugabancin shi Goodluck Ebele Jonathan. Don me? Don a ga cewar an kawo mutumin da ake ganin yayi kama da sufaye, yayi kama da waliyai, yayi kama da saɗaɗɗen kwano, yayi kama da wato irin furaɗin nan damammiya mai ɗan maiko-maiko a samanta, yayi kama da lokacin da za a ce kana cikin baƙar yunwa, sai a sawo reton wani ƙanshin wani abinci ya to gurinka wanda zai sa sai ka ji ƙoshi ma ya same ka tun kafin ma ka ci abinci. Aka tallata, aka bayyana, aka yi kira tsakanin wato majami'u na Kiristoci da masallatai, aka kuma dinga yin wato addu'a ta kunuti. Malamai suka maida guraren wa'azuzzuka suka zama wato gurin da suke hawa suna sauka, suka yi ta zabari.
Har aka samu wani pasto ma in baka daga jihar Enugu ma ko Anambra wanda ya
Wato duk burinsu da ƙaunarsu shine a ga cewar an kori gwamnatin Goodluck Jonathan, kuma shi wannan rantsatsen, tsabtataccen, tsarkakakken, haɗaɗɗen, shiryayyen, kintsatsen ɗa na ita Najeriya, wato shi Malam Muhammadu Buhari, ya shigo domin mai kyakkyawan zato da ake da shi. Kai in ma dai taƙaice maka, ba ma wai na aka tsaya ba, talakawan nan na Najeriya sai da ya kai ga sun rinka wato ɗaukar kuɗaɗe suna sayan wani abu da ake cewa kati da ake kankarewa, wanda in ka kankare ka danna wasu lambobi, waɗansu kuɗaɗe za su ruga su shiga cikin asusun ajiyar shi Malam Muhammadu Buhari, saboda buri da ƙaunar cewar ganin an tallafa mai wajen samun kuɗaɗe waɗanda zai amfani da su wajen yaƙin neman zaɓe da gudanarwa na neman wannan takara, saboda hasashe da hange da tunani da lure da dubawa da yadda da aminta da cewar shi fa Malam Muhammadu Buhari nan ba shi da wai ba shi da kuɗin ma da za a ci abinci a gidan shi, bisa ga wannan tunani.
Haka ne.
Sai da haka shi kuma ya yi kalmomi masu yawa waɗanda ya nuna cewar na farko wanda zan iya tunawa kai tsaye kurkusa shine ba zan ci amana ba.
Ɗaya kenan.
Ba zan bari a ci amana ba.
Biyu kenan.
Duk wanda ya taɓa dukiyar ƙasa sai za mu ɗauki mataki sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ya zo ya ce ya kira ga su talakawan nan waɗanda suka yi ruwa, suka yi tsaki, suka yi uwa, suka yi makarbiya, suka tattaro kuɗaɗe nasu suka tattara. Ina tabbatar maka da cewar ni yanzu da nake magana da kai, wallahi ina da aboki wanda ya sayar da gidan shi saboda ya sa kuɗin a asusun harkar kamfen na yaƙin neman zaɓe na gwamnatin Malam Muhammadu Buhari. Yanzu haka da nake magana da kai yana gidan haya, domin gwamnatin da ta zo bai iya da ƙyar ma da yake kokowar ya ci da iyalin shi, kai 'ya'yan shi makaranta. To amma kyakkyawan zato ne yayi, to kuma sai aka samu saɓanin haka. To saboda haka duk dai abin da muke magana akan shine ginuwar cewar a babban damuwar 'yan Najeriya a wannan lokaci shine samun tsaron dukiya da rayuka da dukiyoyi da kuma mutuncin al'umma. Saboda hasashe da cewar in har aka samu duk wata al'umma, duk dukiya da duk wani abu da za ta samu, in dai babu zaman lafiya, to shafa labarin shuni ne.
Haka ne.
To amma sakamakon haka sai ya zama wato mutane suka yi ta yin bindiga da dukiyoyinsu da lokutansu. Aka zo aka yi uwa, aka yi makarbiya, aka zo aka tabbatar da aka yi abin nan da ake cewa ku kaɗa, ku kasa, ku tsare, ku jira, Ku raka.
Ku kasa, ku jira, ku raka.
Sannan kuma har ma akwai wani guri wanda na san yake cewa duk wanda ya taba ku buge shi.
Ya taɓa faɗin.
Shi ma wannan. Saboda haka kaga duka ƙoƙari ne na ganin cewar in ya zo za a samar da Tsaro. To sai zama
Amma dakta, mu kalli waɗannan abubuwa daki daki. Lokacin da aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa, an ga sauyi daga wato kalamansa na jawabin rantsuwa, ya aika manyan hafsoshi zuwa su tare a Borno, kuma an ga kamar fa'idar wannan yaƙi da Boko Haram, wanda wannan kuma kamar wato tiƙa ce ta wata fitinar daban da ba za a iya cewa an samu sauƙi daga wani ɓangare zuwa wani ɓangare ba kamar yadda
To ka san wani abu da ka faɗa wannan, wato sai ka tuna min da wani abu da Bahaushe yake cewa wai abin dariya yaro ya tsinci haƙori. Sai da san ina zai sa shi ba. Kada ka manta cewar ko da an tura su su je Borno, to duk da wannan tafiya da suka yi Borno, kar ka manta an taɓa samun babban sufetan 'yan sanda da gwamna da shugaban ƙasar na ya tura wato jihar Nasarawa da zummar ya je ya wato yi wasu ayyuka saboda lalacewar matsalar tsaro. Amma bayan wasu kwanaki masu yawa sai ga shugaban ƙasa yana cewa ya manta cewar ko da ya tura wannan babban sufeta na 'yan sanda, ko ya dawo ma ya yi mai bayanin ina aka kwana ko na abu mai kama da haka. Ko wasu waɗancan hafsoshi da ake magana na sojoji, ai wato zuwan su wani abu ne da ake ce wato je kana yi ka, domin wato ba yabo ba fallasa. Don dalilin shine ai ya kamata a wannan yanayin a ce an samu kawo ƙarshen matsalar tsaron nan ne, musamman ta waɗannan 'yan Boko Haram waɗanda muke faɗin cewar idan ka dubi irin maƙudan kuɗaɗe da ake kashewa akan tabbatar da cewar an kai ga wato gaci ta fuskar yin abin da ya kamata. To amma abin takaici, wato da gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta zo, sai ya zama wato ta yi irin abin nan da ake cewa tullu kwafal kwafal kwafal, tullu kwafal kwafal kwafal, tullu kwafal kwafal, irin wato tarin tsohuwa idan hayaki ya turnike ta. Kaga ita ba za ta iya motsawa ta gane ina ƙofar ɗaki yake, ballantana ta fita, kuma ba ta san me ya kamata ta yi wannan hayakin ya ɗauke ba. Kuma shi wannan tarin ba ta da iko da shi, dole sai ya sauka. To wannan shine halin da gwamnatin Malam Muhammadu Buhari ta tsinci kanta. Sai aka samu wato matsalolin tsaro, sai aka samu wasu sababbin kinibabbun abubuwa tsegumammu suna tasowa suna fitowa. Aka zo aka samu wato matsalar cewar ana kai hari, aka fara ɗaɗɗauke mutane. Aka zo aka fara zuwa garuruwa ana yi wa mata fyaɗe, ana yanka mata masu ciki, ana ciro
'Yan tayin cikinsu.
Wato abubuwan da ke cikinsu su kansu ana yankawa. To duba da wannan shi yasa sai waɗansu sai suka ɗauki abin sai zama kamar sana'a, kamar yadda ake ta tuhume-tuhume da zarge-zarge da cewar wato su jami'an tsaro na ɓangarori daban-daban suna ba da gudunmuwa ta kada wannan matsala ta tsaro ta kawo ƙarshe, bisa ga abin da waɗansu suke tuhuma. To saboda ni ne bani da hujja. Yawa, bani da hujja kuma bakina alaikum. Yawa, saboda haka amma dai wato wani abu da ake cewa wato alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Saboda waɗansu dalilai da suka bayyana da cewar duk kusan manya-manyan kadarori na filaye, na gidaje, na manyan motoci masu tsada da ake yi wa sayan kaza a kurki, irin wato sayan kwai a tukunya wanda ake yi, to ya zama waɗannan jami'an tsaro su kaɗai suke iya yin irin wannan. In aka zo aka ce yau ga wata kadara ta biliyan kaza, ta miliyan kaza da sauran makamantansu, za ka ga su ne suke iya su yi uwa su yi makarbiya su auka cikinta, kuma ya zama wato dandanan sun yi mata cinikin wato kaza a kurki. An ce nawa ne kudinta, kaza ne kawai, an cire an ba da. So wannan yana daga cikin hujjojin da masu yin waɗannan zarge-zarge da tuhume-tuhume suka dogara a kansu. To sai aka zo aka riƙa samun wato abin da ya fara a ƙauyen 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 ƙayo na wannan matsala irin ta tsaro, wanda aka riƙa jin labari da mutanen arewacin Najeriya suna jin labarin ana satar mutane a yankin kudu, ana maganar kuɗin fansa. Sai ya zama sun fara ji ana wai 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 an yi wannan abin a arewa. Saboda haka sakamakon haka waɗansu mutane ma da yawa baƙin ciki ya sa su suka faɗi suka mutu, ciwon zuciya da sauran makamantansu. Saboda cewar in dai an kawo wannan yanayin na rashin tsaro da rashin kwanciyar hankali a arewacin Najeriya, to an shiga abin da ake cewa la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To sai aka zo aka karkasa.
Malamai suka fara kallon cewar a'a, ai mutane ne da ba sa yin biyayya ga Allah, ba sa kula da dokokin Allah, ba a jin tsoro, ana ɓanna, ana kaza. To amma sai na ga cewar ni ana hasashen a zamanin gwamnatin Obasanjo da zamanin gwamnatin Umaru Musa Yar'adua da zamanin gwamnatin Goodluck Jonathan, duk waɗannan ɓannace-ɓannace da ake magana da ƙarya da munafunci da cin amana da neman matan mutane da su luwaɗi da cin amana da ƙin ba da zakka da duk abubuwan da malamai suka dogara da su, sai na ga waɗannan abubuwan ko a gwamnatin Goodluck ɗin ma ana yin su, kuma a gwamnatin Malam Muhammadu Buhari duk ba a daina ba. Kuma wancan lokacin su waɗannan malamai sun ta kuka a masallatai, sun ta yin kunuti, suna yin jafa'i da janye-janye da jefa kalmomi da abin nan, wato abubuwa dai ga sunan barkatai waɗanda lokaci ma ba zai ba da damar mutum ya iya tuna su, ballantana ya faɗa ba.
Na'am, to
Amma duk da haka, a cikin gwamnatin Malam Muhammadu Buhari nan sai muka ga cewa wannan matsala dai ta tsaro, ta kashe mutane, ta yanka masu ciki, ta yanka tayin da ke cikin cikinsu, ta wato yi wa mata fyaɗe, yi wa tsofaffin mata fyaɗe, 'yan mata fyaɗe, mata aure fyaɗe, zaurawa fyaɗe, sace mutane a motoci akan hanyoyi, su da sauran laifuka irin waɗanda aka ayyana ɗin aka ce aikata su shine ya kawo aka samu kai cikin wannan yanayi. Sai ya zama waɗannan abubuwa duk ba a daina su ba, amma sai ya zama gungun waɗannan malamai waɗanda suke ta kace na ce, suke kaiwa suna komowa, suke kai goro suna kai mari, sai gashi sun yi abun nan da ake cewa gum, sun rufe bakinsu, ba su ce komi ba. Sai da aka fara maganar guguwar kada wato tuta da kuma kuge da kuma wato abin nan goge na shekarar zaɓen shekarar 2023, sannan tukunna muka fara jin su can bal can bal can bal can bal can bal, kuma suka zo da wani tsari ma na suna tafiya cikin wato rashin takidi, domin me ya yar manuniya ta nuna cewar wasu su da yawa sun fito sun nuna kwaɗayin su, mai tasu sun nuna ta a fili.
To dakta, ka koro bayanai, lokaci ya dan harare mu, za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu duba waɗansu bangarori. To jama'a masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna ganin yadda wannan tattaunawa, ko in ce yadda wannan shimfiɗa take kasancewa akan batutuwan da suka shafi tsaro daga masanin harkokin tsaro ɗin Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda yake koro mana bayanai daki-daki. To a yanzu lokaci ne da za mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku jira mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To a halin yanzu, ko idan yanzu kuka kama mu, kuna tare da Kaftan TV Hausa wanda ke yada shirye-shiryenta daga nan babban birnin tarayya Abuja, a kuma kan decoder StarTimes a kan lambobi 142 ko kuma 414, wanda kuma za a iya bibiyar mu akan shafukanmu na YouTube da kuma na Facebook, wato Kaftan TV Hausa. Dakta, barkamu da dawa.
Malam Umar, barkamu da wannan lokaci.
To dakta, a gurguje, tunda muna da batutuwa da dama da za mu tattauna akan wannan matsaloli na tsaro, a mu fara kallon sulhun nan na 'yan bindiga da wasu ke ganin cewa ya dace, a yayin da hatta shi gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Rufa'i na ganin cewa shi fa tsakanin dan shi tsakaninsa da dan bindiga fa sai dai ya tuba a gaban Allah, amma ba dai wato ba yadda za a yi dan bindiga ya tuba, a yayin da kuma fitaccen ko shahararren malamin addinin musulunci nan Dr. Gumi yana ganin cewa in aka yi musu tuba, aka yi musu ahuwa, za su yi tuban a nasuha. Ya kake kallon batun sulhun nan, musamman ma shi Bello Turji shi ma da aka ruwaito ya tuba?
To wato idan muka kalli maganar sulhu, sulhu a duk tarihin duniya da tarihin addinai gaba ɗaya babu inda ba a ce ba a yi sulhu ba. To amma ina na faɗa, ina maimaita, kuma zan maimaita kaina cewar ina ƙaryata gwamnonin Katsina da Zamfara da Sokoto da Niger da duk ma inda suka ce sun yi abin da ake kira da sulhu. Saboda ai sulhu ba fa a gidan mahaukata ko taɓaɓɓu ko masu taɓin ƙwaƙwalwa aka yi shi ba. Ana yin shi ne da masu hankali. In ko za a yi sulhu da masu hankali, to dole ne sai an kalli abubuwa guda huɗu zuwa shida. Abu na farko, sai an kalli waye yake yin laifi. Abu na biyu, sai an kalli wa ake yi wa laifi. Abu na uku, sai an kalli me yasa ake yin laifi. Abu na huɗu, sai an samu shaida na yanda aka yi Aka yi laifin da kuma yadda za a aka yadda za a kawo ƙarshen laifin.
laifin. Oh, to.
Abu na biyar, sai an samu rubutaccen yarjejeniya tsakanin mai laifi, wanda ake wa laifi, da wanda ya ga an yi laifi. Sannan abu na shida, wanda shine na ƙarshe, za a samu wani abu ɗab'i na mai sanye da dankararren hatimi kuma na gafaka burutacce ko rubutacce wanda za a tabba zai zama shaida ta cewar lallai da gaske an yi sulhu. To na kalubalanci gwamnonin duk da suka ce sun yi sulhu da 'yan ta'adda.
Duk ba waɗannan shirin.
Na kalubalance su. Digiri na shida, diploma na huɗu. Duk wanda ya ce ya kawo shaida cewar an yi sulhu, irin abin da ake nufi da sulhu na gidan masu hankali, ba na gidan masu taɓin ƙwaƙwalwa da kuma rainin hankali ba da rainin wayo. Duk wanda ya kawo, ni da Yahuza Getso na yi alkawarin cewar duk jami'o'in da suka bani certificate na digiri na guda huɗu, a guda shida, da diploma na guda huɗu, na yi imani na yadda da cewar zan soke su in tattara in maida musu in ce bana buƙata.
A to me dalili?
Dalilin shine saboda ai a karyata ni. Saboda na zama abin nan kwandon sahorama.
Wato dai sulhun nan bai
Ba a yi ba, ba a yi ba, shafa labari shuni ne. Je kana yi ka ne. Gwamnoni sun zaga da jiniyoyinsu da jiniya da sun je gidan mai unguwa, an ce kai mai unguwa, a nan yankin ka akwai yan ta'adda, an gaya mana su waye da waye ne. Mai unguwa ya ce ai su wane ne, bari a kira wasu. A kira su su tsayar da gwamna da kwamishinan 'yan sanda da shugaban sojoji na jiha da shugaban custom da shugaban immigration da sauran shugabannin tsaro wanda gwamna yake yawo da su. A zo a karɓi lasfika, irin bikin nan ne da ake yi na ɗauka amarya, a yi riri, a yi riri, ga ta na yau, ga ta nan mun ɗauko ta, ga ta nan mun ɗauko ta, aka kai ta gida. Kaga ba shine ɗaurin aure ba. Ɗaurin aure shine zama da ake yi, illa la nikaha illa bi sadaqin wa waliyin wa shahidai adali adalai ne ko kamar yadda shari'a ta tabbatar. In kuma an zo a gurin, liman zai ce to ina wakilin wane ko ina wakilin ango, ina wakilin amarya.
Siga kenan.
Yau a samar da siga. In an samar da siga, zai karanta sharuɗa, zai ce to daga yau da ci da tufatarwa da kulawa ta aure da wane ne ya tashi daga kan iyaye ya koma hannun wane. Jama'a ku shaida, za a ce an shaida. So kaga nan an samu wasu rudu tabbaci, Annadamu ala ma fata.
Eh, to amma
wani ya ce Allah ya buɗe ila zambin fi ma baqiya min umri.
Gwamnan Kaduna ya yi gaskiya kenan da ya ce bai yadda da sulhu ba?
A'a, ai ina zuwa, ai zan kawo.
To, bismillah.
Ai ni ba yadda ne ban yi da sulhu ba. Na yadda da sulhu, kuma ina kira da a yi sulhu, amma in za a yi sulhu a yi shi yadda ya kamata. Bai yiwuwa haka kawai wata wa gari ya waye wai gwamnati ta buɗe baki ta ce wai ta yafe wa wani ɗan ta'adda. Wannan ita ma gwamnatin ta zama ta 'yan ta'adda kenan. Ita ma ya kamata a yaƙe ta. Ita ma ta zo da zamba, ta zo da kinibibi, ta zo da tsegumi, ta zo da munafunci, ta zo da makirci, ta zo da kisa. Ita ma ya kamata a yaƙe ta. Saboda me? In ma komawa muka yanzu ka ɗauka misali jihar Zamfara da suka yi suke da cewar jiha ce wacce ake aiwatar da shari'a. To mun ji, mun yadda gwamna ya zo ya da mataimakin gwamna da gwamna, gwamnati ta ce ta yafe wa Bello Turji, muna maraba. Wannan abu ne mai kyau.
To, ina matsalar?
Ina zuwa. Bello Turji ya tafi yana faɗa da sauran abokan shi 'yan ta'adda waɗanda suke daji wanda ba su fito ba. Wannan ma madalla. Bello Turji ya hana a kai hare-hare, a kashe ƙananan yara, a wa mata fyaɗe, a saci mutane don kuɗin fansa, a ƙona dukiyoyi, a hana noma, a hana kiwo, a sace shanu da sauran makamantansu. Wannan ma madalla. Hanyar da ake kin wucewa da ba ta biyuwa, Bello Turji yanzu ya baro daji ya buɗe hanya ana wucewa. Wannan ma madalla. To amma ina mutanen da Bello Turji ya kashe wa 'yan uwa? Ina mutanen da Bello Turji ya yi jagoranci aka ƙone iyayensu da 'ya'yansu da 'yan uwansu da makwabtansu? Ina rayukan da ya rinka sawa aka yi taɓanna iri-iri?
To ai ana magana inda ana Ba a waigawa.
Ina zuwa. A ai shari'a aka ce aka yi jiha ce wacce take shari'a. Kuma ko da wannan lokaci suna yin gaba-gaba da rawar kai da giggiwa da cewar su jiha ce da take shari'a musulunci. Musulunci duk ya yarda da wannan abubuwan, kuma mu ma a matsayinmu na masana ta fuskar tsaro mun yaba, mun yi madalla. A matsayinmu na waɗanda muka rinka shiga muna fita muna zabari muna rawa ruwa muna tsaki akan ba a yi ba, ba a iya ba, an kasa, an yi wane ne, duk mun yi madalla. To amma sai a zo a bi waɗannan rayuka daki da daki.
A biya fansa ko me?
A biya diya.
Diya kai ne.
Eh, ai Bello Turji bai iya biyan diyar rayukan da ya kashe.
A bai iya.
Amma gwamnatin da ta yafe mai ita tana da dukiyar da za ta iya biyan diyar rayukan. Saboda haka sai a yi fadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu ko to ko da ma dai an yi yasaddaku din, to ai sai an zo an samu yarjejeniya da tsayuwa na cewar su waɗannan iyalai da dangogin waɗanda aka rasa, aka halaka rayukansu da dukiyoyinsu, kuma sai an zo maganar bayan rai na mutane, sai an yi maganar dukiya. Bayan nan sai an zo an auna mizani na yawan gonakin da ya hana a noma da irin asarar da aka yi.
A to sulhun nan ba zai yiwu ba.
Zai yiwu, zai yiwu. Ai gwamnati ce take son a yi, kuma mun yadda. Baka ji na ce duk abubuwan da aka zo gwamnati ce Bello Turji ya zo yana yi, na ce madalla ba? Baka ji na faɗa ba? Ai ko a firar da ne da kafafen yada labarai banda ku na waje da na cikin gida, sannan tara manema labarai a birnin Zaria. Ai na faɗa, na ce madalla da wannan abu da aka yi, amma a nemo malamai masana fiƙihu, masana shari'a, su zo su yi bi diddigi, a yi abin da ya kamata. Wanda ya kamata a biya diya, a biya shi diya. Wanda ya kamata idan diyan nan ba za ta biyu ba, to dole kuma a dawo a yi abin da ya kamata. Amma in ba haka ba, to ya zama kamar renin wayo, ya zama renin hankali, ya zama zamba cikin aminci, ya zama cin amana, ya zama yaudara, ya zama ƙarya, ya zama kinibibi, ya zama gunzugulu, ya zama tsegumi, ya zama wani abu da ake cewa je ka huda. Sannan kuma ya zama sulhu da tambaya. To tambayan nan amsoshinta suna kan waɗancan abubuwa waɗanda na faɗa.
Na to a duka dai a jingine da wannan batu na sulhu, wasu suna ganin cewa ai gwamnati tana da ƙarfin da ba sai ta yi sulhu ba, za ta iya murƙushe waɗannan 'yan bindiga ɗin. Wanne ya fi kamata idan za ka ba gwamnati shawara ta ɗauka?
To wato a duk addinai da kuma tarihin duniya, shi yaƙi da zubar da jini sai ya zama dole ake yi shi.
To na.
Saboda cewar su sun zubar da jinin al'ummu,
su ma a zubar da nasu.
Su ma a zubar da nasu ba zai haifar wa da al'umma tsarin zamantakewa ɗa mai ido kawai ba. Amma akwai abubuwa na tanaje-tanaje waɗanda in an yi su a cikin dangogin waɗanda aka kashe, Ai akwai wanda zai ce shi bai san diya.
Eh, ƙwarai, ana samu da yawa.
In ya ce bai san diya, mai shari'a ta tanaji, sai a jiyo baya, sai a yi abin da ya kamata. Saboda haka kuma su masu aikata laifukan nan, ai ko ni na gaya waɗansu makusantan shugaban ƙasa, idan suna ji na suna kallo na, in za su riƙe amana, sun san na gaya musu.
Me kace?
Sun san na tuntuɓe su cewar akwai daba guda 27 ta 'yan ta'addan nan wanda tsakanin watan Oktoba da watan Nuwamba na shekarar da ta gabata, wanda suka biyo ta hannuna da ta hannun waɗansu waɗanda muke gwagwarmayar bincike da bin diddigin kadin al'amura na matsalar tsaron nan, cewar su a shirye suke za su ajiye makamansu, za kuma su ba wa gwamnati bayanai na duk abin da take buƙata ta sani akan wani harkar tsaro. Biyu kenan ko? Na uku, za su yi aiki da gwamnati a bi kadin waɗanda suke aikata wancan aiki a cikin dazuka da gurare ɓoyayyu, a yi kira gare su, ɗayan biyu: ku zo ku aje makami, ku dawo a zo a yi tsari wanda ya kamata, wanda zai samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Wanda ba su yadda ba, wanda suka yadda za a yi madalla da su, wanda ba su yadda ba za su taimaka wa gwamnati a shiga a yi faɗa da su a kawo ƙarshen abu. Wanda a cikinsu har da Bello Turji ɗin nan. Amma sai suka ce sun yi zanta wannan.
Shi kana magana da shi?
Har da shi a cikin wanda suka yi wannan.
Waɗanda to na.
Saboda haka sai suka ce amma zantawarsu ba sa son a yi ta da gwamnoni, ba sa son a yi ta da jami'an tsaro, so suke a yi ta da fada shugaban kasa.
To, kai tsaye.
Kai tsaye. Allah ya sani, akwai wani malami cikin mashahuran, akwai malamai guda biyu cikin mashahuran malaman Najeriya, ɗaya daga cikin malaman Izala, ɗaya kuma daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya. Duk da yake cewar akwai malaman ɗariƙar Ƙadiriya, ban tuntuɓe su ba, amma dai ina da tabbas cewar malamin ɗariƙar Ƙadiri Tijjaniya ya tasa ni gaba bayan da na gaya mai wannan maganar, ya tafi da ni da shi ido da ido zuwa ga abin da za a iya cewa cibiyar shugaban ƙasa, wanda ba sai na warware zare da abawa ba ta kafa yada labarai, saboda wani abu ne da aka yi cikin sirri. Mun ɗauki aƙalla awa 3.5 muna tattaunawa. Ina ba da bayanai da hujjoji da shaidu da bayanan da suka kamata na cewar ga abubuwan da suka bijiro daga waɗannan masu aikata laifi, daba guda 27. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai wani makusancin shugaban ƙasa wanda ina mai tabbatar maka da cewar koyo Malam Muhammadu Buhari na iya kiran shi ya je cikin gida su ci abinci. Ko yau shi ɗin nan in yana ƙasan nan yana iya ce da Malam Muhammadu Buhari zai zo cin abinci, ba sai an yi wani rubutu, shi da shi suke sanar wasu in ya zo ba a hana shi shiga. Na je na zauna da shi, na yi mai bayani, na gaya mai duk abubuwan nan, ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata. Ina roƙon da Allah a samu Malam Muhammadu Buhari a yi mai bayani. Idan aka yi mai bayani, ni ko in yana buƙatar ƙarin bayani to, amma sharaɗin da suka ba da, in na haɗa su da gwamnati, to duk abin da za a tattauna kuma a ciki babu ni. Kuma na amsa na ce na yadda. Dalilin shine buƙata ta da burina da duk wannan faɗi tashin da nake a kawo ƙarshen zubar da jini, a samu zaman lafiya, a samu bunƙasar tattalin arziki da bunƙasar noma yankinmu na arewa da masallatanmu da majami'u, kowa ya yi ibada shi yadda ya kamata ba tare da wani ya tsangwami wani ba, ba tare da zaman ɗarɗar ko makamantansu ba.
A kawo ƙarshen
Kuma duk abin nan da nake yi wani abu ne da na yi shi tsawon rayuwa da na yi da aljihun kaina na yi, babu wanda ya bani gudunmuwan ₦10, ko na je gurin shi na ce ya bani gudunmuwan ₦10, ko kuma ya bayar dan ƙashin kanshi, babu shi. Malamin ɓangaren Izala shi ma ya yi faɗi tashin ministoci aƙalla guda uku waɗanda suke yawun shugaban ƙasa ne, duniya ta yarda su yawun shugaban ƙasa ne, harshen shugaban ƙasa ne, me ƙoƙarin cewar mu sadu da su domin a isar da wannan saƙo gare su don su isar ga shugaban ƙasa.
To amma ina gizo ke sakar wai?
Na huɗu.
Matsalar take?
Ina zuwa na huɗu.
Na zuwa.
Na huɗu, akwai Aminin shugaban ƙasa wanda yake daga jihar Bauchi, ɗaya daga cikin wanda suka daɗe suna faɗi tashi tare da ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro akan ganin an yi duk mai yiwuwa an yi 'yar cikin gida banda 'yar gidan jami'an tsaro na yadda za a shawo kan wannan matsalar. In yana ji na, yana kallo na, ya sani, ya san ƙarya da yaudarar da ya mun da cin amanar ƙasa da suka yi, da cewar sun gaya wa shugaban ƙasa kuma an ce ana buƙatar za a haɗu da waɗannan mutane, kuma sun san yaudarar da suka yi wa ɗaya daga cikin dabar da na ɗauki lambar su na basu. Na biyar, shi wanda shine na ƙarshe, ɗaya daga cikin hedikwatocin tsaron ƙasar nan koko guda uku, guda uku waɗanda ba zan ayyana da wanne da wanne ba ne. Muna da hedikwatocin tsaro guda 27 a Najeriya.
Headquartocin tsaro.
Hedikwatocin tsaro, hukumomin tsaro 27 muke da su. Guda uku wanda su ne mafiya kusanci da shugaban ƙasa, wanda suna laƙe da jikin farcen shi da kuma zuciyar shi. In ya farka sai ya nemo su, in zai motsa sai sun ce ya motsa, in ya ce za a yi kaza. Su ne zuciyar tsaron Najeriya dukkaninsu. Babu wanda ban yi ido huɗu da shugabanninsu ba, na gaya musu da kaina ga wannan bujirowa, ga wannan, ga wannan, ga wannan. Sannan akwai wani minista na gwamnatin wanda ya nemi cewar zai yi min jirgi, ya biya min kuɗin jirgi da ni da wasu wakilan 'yan ta'addan mu hau jirgi mu tafi wata ƙasa da ba za faɗi ƙasar ba, mu je can a zauna a tattauna a sami yarjejeniya, sannan tukuna a dawo Najeriya a gaya wa shugaban ƙasa. Na ce ban yi da wannan cin amanar ba, saboda dalili na shine ai kuɗaɗen nan da za a ɗauka a biya jirgi da wanda za mu je mu zauna a hotel, ai dukiyar ƙasa ce. Kuma ba na buƙatar cewar sai na tafi wata ƙasa saboda zan tattauna matsalar Najeriya. Kamar dakikancin da nake gani ne na cewar an samu wani gwamna da wani ɗan takarar shugaban ƙasa wai sun yi shatar jirgi sun tafi wata ƙasa, wai don kawai su je su haɗu a can su tattauna matsalar yadda za a magance matsalar Najeriya. Wannan irin ɗamsul basirati ne? Wannan irin koma baya ne? Kuma waɗannan su ne shugabannin da kake cewa wai a zaɓa? Su ne mutanen da ake cewa wai in sun yi shiru sun zauna lafiya wai su kafa gwamnati kuma a nemi makoma? To da ke ba maganar siyasa muke yi, baran da muka zo kanta zan baje kola akan wannan. Amma abin da na sani, a ƙasar India, gwamna idan zai bar jiha shi ya je wata jiha da kuɗin dukiyar ƙasa, ya hau jirgi zuwa wata jiha ya je don ya kwaikwayo wani abu, sai ya je majalisa ya kare waɗannan kuɗaɗen kafin a bashi approval, a bashi dama ya yarjewa ne ya yi haka. Amma yanzu wannan kai baka zama shugaban ba, kan ka zama shugaban kake ɗaukan maƙudan dukiyar da kake shata jirgi ka tafi wata ƙasa, shi kuma gwamnan ya kwashi dukiyar ƙasa, dukiyar jihar da ba tashi ba, wai ku tafi don za ku je ku zauna wai ku tattauna akan maganar ya za a magance matsalar Najeriya. Duk faɗin birnin tarayya Abuja, duk faɗin birnin Lagos, duk faɗin birnin Kano, duk faɗin birnin Fatakwal, duk faɗin birnin Enugu da sauran makamantansu, ba za a je a zauna a tattauna?
Wannan
ko gidana suka ce za su zo, ai ina da inda za su zauna
wannan ya wargaza wannan shiri mai kyau da aka ɗauko.
Saboda haka cin amana da ƙarya da yaudara da ha'inci da kinibibi da aka zo da shi duka ta ɓangarorin waɗanda ba zan tattauna su ta kafa yaɗa labarai ba, wannan ne dalilin da ya sa dukkaninsu na ce ban amince ba.
To
ɗaya ne daga cikin hukumomin tsaron su kuma suka ce in kwantar da hankalina, in Allah da sun yi alkawarin za su tuntuɓi waɗancan mutane bisa ga lambobin wayoyi da na bayar don su amfani da wannan su sami yadda za a yi wannan ganawar. To kuma na tabbatar da cewar ganawar nan dai wallahi ba a yi ta ba har yanzu nan da muke magana da
To dakta, da yake muna da ƙarancin lokaci, kawo yanzu shin ka karaya da cewa Najeriya za ta hau kan turbar zaman lafiya da kawo ƙarshen wannan tsaro, matsalar tsaro a Najeriya, ko akwai sauran yaƙini da kake fata?
Ka san abin da ake cewa 'yan gaba dai gaba dai? To ni ina cikin 'yan kan sahun gaba na cewar Najeriya za ta fita daga halin wannan matsalar tsaro da ake fama da ita. Amma da sharadi.
To me sharadi?
Idan an samu shugabanni wanda suka san ciwon kansu, idan an samu shugabanni waɗanda suka tsaya za su girmama dokokin ƙasa, idan an samu tsarin ɓangaren zartarwa, a ɓangaren yin dokoki, abinda ake cewa legislative, majalisun dokoki na jihohi da na tarayya da na dattawa, an samu mutanen kirki masu gaskiya da amana, ba ma mazambata Maciya amana, masu kinibibi da ƙarya da munafunci da gunzugulu da tsegumi da shaƙe kuɗin ƙasa su zuba cikin aljihu, su dawo suna yi mana labaran da da na yanzu, suna cewa wai su zo a taruwa a cire tsige shugaban ƙasa. Ba irin waɗannan ba. Sannan kuma idan an samu gwamnoni ba maƙaryata ba, ba mazambata ba, ba maciya amana ba, ba waɗanda suke amfani da dukiyar ƙasa wajen ilmantar da 'ya'yansu da tsare 'ya'yansu da tsare matansu da tsare yaransu da tsare 'yan matansu da ba da gudunmuwa da kariya da kuma ƙyale dubbai da miliyoyin talakawa cikin halin ni'yasu ba, ba kuma waɗanda suke barin akalla yara sama da miliyan 100 nawa waɗanda suke zaune babu ajujuwan karatu, babu makoma, ba kuma waɗanda suke tsayuwa a rufe jami'o'i wata da watanni saboda 'ya'yansu ba sa jami'o'in, 'ya'yansu ba sa sakandare, 'ya'yansu ba sa ɓangaren ilimin na hukuma. Ba irin waɗannan ba. Sai an samu shugabanni masu gaskiya. Amma na tabbatar da cewar hatta zaɓe da wasu suke ganin cewar wannan matsala ta tsaro za ta iya hana a yi zaɓe, wallahi wannan matsalar ko an maganinta ko ba a yi maganinta ba, su waɗannan da yake bibabbun masu gunzugule da tsegume da cikakken munafunci da ƙarya da yaudara da zamba da cin amana Ba zai shafi zaɓen shekara ta 2023 ba.
Wannan rashin tsaro bai shafan zaɓukan 2000
Duk wanda yake tunanin wannan matsalar za ta hana zaɓe, to ya kwantar da hankalin shi, ya zauna a gidansu, kai ya ɓata kuɗin shi ne ya hau jirgi ya ce ya tafi wata ƙasa. Wallahi ya zauna, ana wannan matsalar tsaron kuma za a yi zaɓen. Ai yan manuniya ta nuna.
To, Dakta,
An yi zaɓen cike gurbi a Zamfara, an yi zaɓen cike gurbi a Katsina, an yi zaɓen cike gurbi a Bauchi, an yi zaɓen cike gurbi a Imo, an yi zaɓen gwamnan Imo, an yi zaɓen duk ina, duk irin matsalolin da kake tunani da su aka zo aka yi zaɓe. Haka za a yi zaɓen shekara ta 2023 kuma a rantsar da wanda ya ci zaɓe.
To, muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka bamu. Lokaci ya mana halinsa, kuma a daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarmar shirin, duk da dai mu samu duba matsalar da ta shafi komawan wato sufurin jirgin ƙasa ba, amma wata rana in ka dawo ma tattauna wannan matsala.
To, insha Allah.
To jama'a, da fatan kun bibiye mu kuma kun ga yadda wannan tattaunawa ta gudana, wato tsakanin mu da ko ta kasance tare da Dr. Yahuza Ahmad Getso, wanda kuma masanin harkokin wato tsaro ne a Najeriya. To duka duka anan zamu ji halin zamun shirin. A madadin shi bakon, sai ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Ma'asala.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.